Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu kallon mu. Kamar yadda muka saba kawo muku shirye-shiryenmu na tattaunawa da jaruman da suka taka muhimmiyar rawa a cikin wannan ƙayataccen fim ɗin mai suna Dakarun Yaƙi. Yanzu haka ma muna tare da ɗaya daga cikin jaruman da suka taka rawa a cikin wannan fim ɗin mai suna Dakarun Yaƙi, wadda ta fito a matsayin Kaftin Nabila. A malama Kaftin Nabila, ko za mu iya jin cikakken sunanki?
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala.
Gaskiya ainihin sunana shine Firdaus S. Abubakar.
Oh, masha Allah.
Wannan suna Kaftin Nabila na samo shi ne a cikin wannan fim, kuma ƙayataccen fim wanda aka yi, kuma gaskiya ni kaina ina farin ciki da wannan fim mai suna Dakarun Yaƙi, a nan na samo wannan suna.
Masha Allah. A malama Firdausi ko?
Eh.
Eh, to Firdausi, wani irin tunani ne ko wani tunani ne ya ja ra'ayinku na ku yi wannan fim ɗin, ko kuma wani saƙo ne za ku isar ma al'umma?
Eh to, gaskiya dai tunaninmu na farko shine abin da ya sa muka yi tunanin yin hakan, saboda abu ne wanda muka duba yanzu gaba ɗaya Hausa fim ba a yin shi.
Gaskiya ne.
Akwai basirori da dama wanda aka sa, kuma akwai abubuwan nishaɗi, akwai abubuwan al'ajabi, akwai kuma abubuwan da ƙwaƙwalwa ce dai take aiki da shi.
Gaskiya ne. Zahiri.
Wanda in ka duba cewa su kawai dai yanzu ana yin fina-finai, amma dai ba a saba yin irin wannan ba saboda
Gaskiya ne, musamman ma mu nan arewa, kai Najeriya ma baki ɗaya.
Yau wato In ka duba fim ɗin, in ba ka ji ana magana ba, za ka yi tunanin cewa ko America ne, ko kuma in ba yanayin mutanen da suke ciki ba ne, ba za ka ba ce a Najeriya aka yi fim ɗin.
Masha Allah. A wannan ne inda ya birge ki. To a wani role ne inda aka baki dan baki wahala haka sosai?
Eh to, gaskiya a role ɗin dai da na ɗan sha wahala shine na farko durowa ta jirgi, da kuma lokacin da shi wannan halittan ya biyo ni. Gaskiya abubuwan dai.
Masha Allah.